A social media ana yi da mutane a social media. Kar ka manta, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta, Raqibun Atid zai rubuta wannan abin da kai, kuma zai ajiye ma shi record ne zuwa ranar alkiyama. Duk abin da aka aikata, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da ka aikata, akwai masu kiyaye abin da ka aikata, masu girma ne, masu rubutu ne, sun san duk abin da kake aikatawa. Shi sa ranar alkiyama idan mutum ya je bai samu rabo ba, aka fito mai da littafinsa. Dama Allah ya ce kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Kowa za a rataya masa littafin aikinsa a wuyansa, a fitar da wannan littafin a buɗe, a ce da shi karanta. Yau kai ka isa kai wa kanka shaida. Ba sai an ce kai dan wuta ba ne, in dan wuta ne kai ka san dan wuta ne. Ba sai an ce ma kai dan aljanna ba ne, in dan aljanna ne kai ka san dan aljanna ne. Domin Allah mizani zai sa, wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Amma abin mamaki, wannan hanyar ta social media, za ga 'yan siyasa da mawaka da 'yan fim, kai har da wasu daga cikin malamai masu amsa sunan malamai ko da ba malaman ba, za ga suna da yara na musamman da suke ajiyewa a social media. In suka yi ba daidai ba, wani ya gaya musu gaskiya, sai su ce a zazzage shi. Malami zai zo ya magana, amma kila ya dogara da aya da hadisi, shi kuma babu aya ba hadisi, zai turo yaran su social media su ci mutuncin wanda suka ga dama, su zagi wanda suka ga dama. Wanda ya ce al'ummar da muke rayuwa a ciki. Shi sa za ga shugabannin 'yan siyasa sun jefa ku a bala'i, sun jefa ku a musiba. Ba tsaro, babu abinci, ba zaman lafiya, ba ilimi, ba wuta, ba komai. Domin a Najeriya duk abin da kana da shi kai kai wa kanka. In ka ganka da gida, kuɗinka ne. In ka ganka da wuta, kuɗinka ne. In ka ga ɗanka da ilimi mai kyau, kuɗinka ne, ko na addini ko na zamani. In ka ganka da ruwa, borehole ɗinka ce da kashe kuɗinka kai. Ita Najeriya ba ta iya yin komai. Abinda Najeriya ta iya, shugabannin na iya zuwa, wasu daga cikin su je su buɗe ma'aikata, ma'aikata guda a mata budget na wajen tiriliyan 1 da wani abu, da ma'aikatanta kusan 300. Tana da banki, tana da account a CBN, tana da office a Federal Secretariat. Wai amma har budget an yi da ita, amma sai shugabanni su rena mana hankali, su fito su ce mana wai ba san da wannan aikin ba. To wannan kuna fooling kanku ne, kuna mai da kanku ku wawaye ne, ba ku da hankali, ba ku san me kuke yi ba. Da kun san me kuke, da haka bata faru ba. Kuma ba wanda zai da cewa ba sa hannunku. Wannan salo ne da hanya, mu a iya fahimtar mu, salo ne da hanya ta sata. In ka zo ka ce wannan abun ba daidai ba ne, to sun tanadi yara marasa mutunci, marasa aikin yi, wanda ba su je makaranta ba, suna ba su kuɗi, sai zo su fara zagi. Su da suka yi zalunci ba a zage su ba, sai wanda ya kalle su ce sun yi zagi zalunci shi za a zaga. Saboda ya tabbatar ma da shi ɗan arewa, in dai za ka ba shi kuɗi, wani in za ka ba shi kuɗi, in ka ce denying mahaifinsa ma zai. Wanda za ka ba shi kuɗi, ka ce mai, ka ce babanka ba babanka ba ne, zai je ce babana ba babana ba ne. Akan kuɗi zai iya yi. Amma in ba haka ba, yanzu insecurity da ake a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Borno da sauran gurare, kaga wani mutum ya fito da warin bakinsa, wani matsiyaci marar rabo a ranar alkiyama, wani tsinanne la'ananne, ya zai ce zaman lafiya ake. Allah ya sa irin wannan zaman lafiyan Allah ya tabbatar maka shi a kanka da kuma iyalinka. Allah ya tabbatar ma da irin wannan zaman lafiyan da kake cewa ana yi akan danginka da iyalinka da kuma kai kanka. Daga nan ne kila zai gane, saboda ba a sace mahaifiyarsa ba, ba a sace babansa ba, saboda ba a yi uwarsa fyaɗe ba, ba a yi wa ƴarsa fyaɗe ba, saboda ba a yi wa duk wani nasu irin wannan ta'addancin da ake yi ba. Mace aka kama ana mata fyaɗe, ana recording, ana turowa don mu ji zafi a ranmu. Aka kama mace da 'ya'yanta guda biyu, a gaban 'ya'yanta a yi mata fyaɗe, a gaban ta a yi wa 'ya'yanta fyaɗe. Amma irin wannan tsinannun mutanen la'anannu sun fito suna cewa wai zaman lafiya ake. Saboda tsabagen rashin mutunci, saboda tsabagen ɗan Najeriya, ɗan arewa, in dai ka ba shi kuɗi, shi dai abin da yake so a rayuwarsa shine ba ni kuɗi.
Duk abin da nake so ka je ka faɗa, kake so in je faɗa, zan faɗa. Shi yasa za ga hatta Allah ba a ganin girmansa. Za ga mutum ya zo ya kafa kansa, ba abin da yake sai rushe dokokin addini, sun rushe a Qur'ani, sai rushe sunna, amma ya baza yaransa a social media suna zagin wanda za su rushe wannan shubuhohin nasu. A zage ka, a ci mutuncinka. To duk wanda yake akan gaskiya ai baya jin tsoron cewa wai a zage shi. Abu na ƙarshe shine wannan social media, lalle mu ringa amfani da shi ta hanyar da ta dace. Waɗannan barna da suke ciki, mu canja su da abubuwan da suke su ne na alkhairi. Akwai manyan malamanmu na sunna da matsakaita da na ƙasa wanda suka san abin da suke yi. Ɗorawa kanka cewa za ka ci gaba da yaɗa karatunsu a fejinka. Ɗorawa kanka za ka ringa sauraron karatunsu. Ɗorawa kanka cewa duk wani abu na ɓarna kai babu, kai babu shi. Domin ka sani da jinka, ranar alkiyama duk wani guri da yake magana Allah rufe shi yake. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ce ranar alkiyama za mu rufe jin ko za mu rufe bakunan kowa, amma menene zai ba mu shaida? Abinda zai bayar da shi zai magana, kafa da hannu, kafa da hannu za su bayar da shaida. Kai, fatar jikinka ma sai bayar da shaida. Fata za ta bayar da shaida. Dan adam ya jiyo ce da fatarsa, lima shahidtum alaina? Sai ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ke sa kowa ya magana, shi yasa wannan fatar ta jikin dan adam ita ma ta magana, ta faɗi duk abin da kai. Allah madaukin sarki yace yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu. A wannan rana ta alkiyama harshen mutum ma zai bada shaida akan mutum a wani lokacin. Kafarsa da hannayensa za su bayar da shaida, fatarka za ta bayar da shaida, mala'ika zai bayar da shaida. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba wai dan bai sani bane, a dan a tabbatar ma da cewa Allah sai ya kure ma hanzari a kowane irin lokaci. Amma da Allah ya ce, da ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin, sai ya ce wa ma kunna ga'ibin. Kaga Allah yana ganin komai da ake yi subhanahu wa ta'ala, amma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wannan. Ya ƴan uwa, nasihar wannan hutuba zuwa ga iyaye shine lalle mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu. Allah ba zai tambaye mu me yasa muka je lahira babu ɗa ba, amma Allah zai tambaye mu me yasa muka je muka ƙyale ƴaƴanmu babu tarbiyya. Allah ba zai tambaye mu ba me yasa ƴaƴanka suka zama biyar ko uku ko biyu ko ɗaya, amma Allah zai tambaye ka akan cewa me yasa baka tarbiyyantar da ƴaƴanka ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala tun kafin kai ƴaƴan ya gaya ma, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku, ku tseratar da iyalanku daga wuta. Ba wai yawan alfahari bane shine ƴaƴana 20 ko 30, a'a, wani irin ƴaƴa kake da su? Wani irin ƴaƴa ne suna amfanar da al'umma ko cutar da su suke? Shin ƴaƴan da ka haifa su ne ƴan ƙwacen waya, su ne masu sai da ƙwaya, su ne ƴan kidnapping da banditry, su ne ɓarayi, su ne armed robbery? Irin wa'annan ƴaƴan ka haifa, to wa'annan ƴaƴa tir da su, don ba su da amfani a gare ka a duniya, ba su da amfani da kai a lahira. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim, yace idan ɗan adam ya rasu, ya daina samun lada ta kowane hanya, domin aikinsa ya yanke, sai ta hanya guda uku: ko dai wata sarka mai gudana, ko kuma ya koyar da wani ilimi da ake amfanuwa da shi, ko ya bar ɗa amma na gari. Sai da manzon Allah ya kawo sifa, ya ce awwaladin, sai ya ce salihin ya da'ula, ko dai ka bar ɗa na ƙwarai da zai ringa ma addu'a, ba ka bar ɗa tantiri wanda zai ringa yin abubuwan da ba su dace ba. To kuma wannan ƴaƴan Allah sai ya tambaye ka, shin ka tarbiyantar da su? In ka tarbiyantar da su, ko da ba su hau kan hanya ba, kafin da kan hanya, kafin da haƙƙin Allah, to wannan baka da damuwa. Amma ka yi sakaci, baka tarbiyantar da su ba, su lalace, to wannan baka da uzuri a gurin Allah, kuma Allah zai kama ka a ranar alkiyama. Ko mu sani, bibiyar wayoyin ƴaƴanmu a lokacin da san za mu bibiye su ba, a lokacin da san za mu bibiye su ba, da hanyoyin da za mu iya bibiyar su bu sani ba, wannan ba tajassus ba ne. A ƙoƙarin sanin halin da ɗanka yake ciki ne, dan ka dawo da shi zuwa kan hanya ta daidai, dan ka ɗora shi akan tafarkin da ya dace da shi. Lalle mi wannan dan ya zanto cewa mun samu dama. In yaro ya kai damar a bashi waya, a bashi. In bai kai dama, a ƙyale shi. Yanzu wani abu da ke faruwa, sai ga a unguwa ga yara nan da waya, amma da yawan su Blue film suka je aka tura musu, suka keɓe suna kalla. Yara ƙanana 'yan shekara 13, 14, 15, wannan shine abin da suke yi. 'Yan mata irin abin da suke yi kenan, su je gurin turawa a ringa turo musu, su ga part 1, su ga part 2. Wannan social media yanzu ana sako fina-finai ta siga AI. Za ga fina-finan mutane, yaranmu ne, Hausanmu suke yi, amma maganganun da suke faɗa, ka san a tarbiyyarmu ko lalataccen ɗa ba zai je wannan magana ba, domin ka san dai ba wani lalataccen ɗa, duk lalacewarsa, da zai kalli mahaifinsa ya ce, "Baba, sha'awa na damuna." Wai zai wannan? To wannan ƙaramin magana ce daga cikin maganganun da suke faɗa ta wannan hanyar. Dole ne ka kalli me ƴaƴanka suke kalla, dole ne kai abin da ya kamata. Wannan tarbiyyar ita ce abin da ake buƙata. Amma in ba haka ba, Allah zai tambaye mu a ranar alkiyama. Manzanni ma da Allah ya ba su amana, ya ce zai tambaye su. Waɗanda aka tura musu manzanni za a tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.